Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 27 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, ba gajiyawa babu kasala, za mu ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya kuma yarda mai aiki da ita, sannan kuma ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya sa mu nisance ta. Muna ƙara godiya ta musamman zuwa gare ku 'yan gwagwarmaya, ma'abuta demokaradiyya a duk inda kuke a faɗin duniya. Galaba tana nan tare da masu jajircewa, don haka ba bugu, ba zagi, ba baƙan magana, kowayo ya san na ƙiya. Gaskiyar mutum ba ta taɓa ƙarewa, sai dai a ce ƙaryar wane ta ƙare. Duk da kururuwa da aka ta yi na neman kauda tunanin jama'a da sunan cewa ana son a saman ma wannan ƙasa tamu ‘yancinta gaba ɗaya baki ɗaya. Akwai ma waɗanda suka yi gigin cewa ai ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ita ce ranar da Nijar ta samu ‘yancin kanta. To yau menene ake gani yana faruwa? Maganan nan ce wadda masu hikima suka ce in ba a cika bunsuru ba, to a bar ƙoƙarin cika garge da wari. An hito an yi à bas la France, dakarun ƙasar Faransa sun tafi sun bar wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Shin hakan yana nihin cewa babu dakaru ko guda ɗaya a cikin wannan ƙasa tamu? Sai mu ce muku a'a, akwai su. Tabbata akwai su. Ga ma wasiƙa nan da waɗannan sojoji suka wallafa ta hanyar mutumin da suka kira ministan harkokin wajensu, wanda ya tura ma ofisoshin jakadu daban-daban na ƙasashen da ke da dakaru a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar akan cewa akwai wani jadawali na musamman wanda waɗannan sojoji za su tura ma hukumomin waɗannan ƙasashe a game da abin da suka kira sai an sake lalawa game da kasancewar sojojinsu a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. To wannan abu shine ake ce ma an ɓara ba a faɗo ba. Ina magana kalmar labu sannu, ina masu cewa batun ƙasa na ƙasa ne, ina masu cewa a kori dakarun sojojin ƙasashen yammacin duniya gaba ɗaya baki ɗayansu. To yanzu ta hanyar wannan wasiƙa, sojojin sun nuna alamun cewa ba su kwa iya korar waɗannan dakaru a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Abinda ma suka kira a zo a tattauna a gyara zama, wato su gabatar da buƙatunsu ga irin yadda suke so al'amura su kasance tsakaninsu da dakarun waɗannan ƙasashe. Bari mu ɗauko ƙaramin misali, dakarun ƙasar Amerika, ƙasar Italiya da kuma ƙasar Jamus da ke da kwai a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Kowa ya san kasancewarsu a cikin wannan ƙasa tamu ba saboda su zo su yi yaƙi ne ba gadan-gadan da ta'addanci. Illa iyaka cikin sun yi ƙoƙari su bayar da horo ko kuma su bayar da bayanai. Kuma a ɗaya ɓangare sai aka ga waɗannan mutane suna faɗin cewa ai Faranshi ta sake su ana tsakar tahiya, ana tsakar gwagwarmaya domin murƙushe ta'addanci. To yanzu su waɗannan dakarun da ake cewa su zo a tattamna a diba a gani ƙaƙa za a yi, shin sa su za a yi su zo su yi yaƙi da 'yan ta'adda kafaɗa da kafaɗa da waɗannan sojoji na Jamhuriyar Nijar, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Shin an samu daidaiton ra'ayi da su da 'yan askadiri waɗanda suke aza su bisa hanya, waɗanda su suka ce à bas la France, ba su yarda da kasancewar Turawa a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar? Shin an tuntuɓe su ko kuma a'a? Ko bayan tiya akwai wata caca? Kasancewar kotun CEDEAO ma ta ce ba su da halacci ko ɗai, ba su da kurumi na su yi magana da sunan wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Hukuncin da babu makawa ko a so ko a ƙiya sai an yi aiki da shi kan su shugabannin ƙasashe, kan ita kan kanta CEDEAO, kan su kan kansu waɗannan sojoji. Kenan kallo ya koma sama, shaho ya ɗau giwa.
A wani labari na daban, yayin da ake can ana gumurzu, ana gama kafaɗa, ana zozawa tsakanin wannan da waccan jiha a wajen kokowar gargajiya karo na 44 da ake cikin jihar Agadas. To wata sabuwar kokowa tana nan ita ma ta muske tsakanin ƙungiyoyin farar hula da ake ce ma Front Patriotique da kuma waɗanda ake kira da suna Dynamique Citoyen. Kowane daga cikinsu yana ikirarin cewa yana neman tabaraki wajen sojoji ƙarƙashin wannan ƙungiyar tasu ta CNSP. Kenan kokowa ce babba wadda babu hutu, babu match nul, mutuwar tsaye, dole sai an yi kaye a cikinta kuma sai an san wane ne zakara. To abin tambaya, Front Patriotique da sunan wa suke wannan kokowa? Menene bugun gabansu? Menene manufofinsu? Haka zalika su ma 'yan Dynamique Citoyen da bazarwa suke rawa, ganin cewa sun shiga lungu, sun shiga sako, kuma suna tara mutane, kuma an gani manuhohin Dynamique Citoyen sun sha bambam da manuhohin Front Patriotique. Yayin da 'yan Front Patriotique suke bugun gaba suna tunƙafu ta hanyar tara mutane a samu cincirindin jama'a, wanda an ga sun mai da hankalinsu kacokam cikin jihohin Tillabéri, Dosso da kuma birnin Yamai. Da an ce a hito, su ke hitowa, kuma su ne aka ji kalmar labu sannu cikin bakinsu, su ne aka ji kalmomin à bas la France cikin bakinsu. 'Yan Front Patriotique su ne aka ga sun hito suna ɗaga tutoci na ƙasar Rasha. Anya, babu wata alaƙa ƙud da ƙud tsakanin 'yan Front Patriotique da wannan majalisa ta sojoji CNSP, ganin cewa mayya-mayyan dillallai sun kai gwauro, sun kai mari tsakanin ƙasashen Burkina Faso da Mali, har aka ga cewa an samu bayyanar wasu jami'ai, musamman ma ƙaramin ministan harkokin tsaro na ƙasar Rasha, inda daga nan aka ji maganar yunƙurin kawo sojojin haya na Wagner a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, abin da ake ganin cewa ya sha bambam ƙwaran gaske da manuhohin 'yan Dynamique Citoyen, wanda su a nasu ɓangare ana ganin kamar suna da sassaucin ra'ayi, tunda su ba su yarda da maganar a kori CEDEAO ba, ko a fita Union Africaine, ko kuma a ɓata da UEMOA. Yayin da su 'yan Front Patriotique masu kalmar labu sannu suke ba da shawara suna ƙarawa a huce ma daga cikin CEDEAO, a fita daga cikin Union Africaine, a fita daga cikin UEMOA, sun mai da hankalinsu wajen abin da suke kira ƙungiyar AES. To, darace ga ta nan, su dai 'yan Dynamique Citoyen babu abin da ya sha musu kai kamar a gaggauta kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Yayin da su kuma 'yan Front Patriotique ake ganin cewa abin da ke sha musu kai shine ɗarmin gindi da suke bugun gaba suna da shi a ɓangaren sojoji. 'Yan Front Patriotique an san su Bana ne, su Maïkoul Zodi, kowa ya san 'yan lumana ne. Yayin da su TSA, su Isuhu Sidibé, kowa ya san 'yan tarayya ne. Abin da ya sa nazari ya yanke hukuncin cewa wannan kokowa har yanzu dai ita ce ake ce ma gidan jiya noman goje. Abin da aka gani jiya shine ake son a sake maimaitawa gobe. Har yanzu dai an ɓara ba a faɗo ba. Tsohon 'yan siyasa dai su ne dai har yanzu suke shirin kafsawa. In hankali ya ɓace, hankali ake sawa a nemo shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.